In aka bi masallacin Juma'a 1000, sai an haɗa local government 23 ba a samu masallacin Juma'a 1000 ba. Amma akwai coci sama ga ƙwara 2000 a cikin garin Sokoto. Amma ba mu taɓa jayayya cewa mista kun ka gina coci ba. Amma musulmi ya gina masallaci, suka gina masallaci a jihar Rivers, wani yana gwamna ya roshe masallacin nan. Sokoto babu gwamnan da ya taɓa rusa coci, babu. Amma gwamna mai ci ya ce jiha ta ba jihar musulunci ta ba, jiha ta ta Christianity, kuma ba ku ji musulmai da sun kai komai ba. Ana haka, an taɓa samu ranar Idi Kiristocin Najeriya sun ka zo ana sallar Idi sun kashe sama ga mutum 260 a cikin garin Jos. Ba a yi komi ba. Amma sai gashi an ka samu Kiristan Najeriya ya yi rubutu feji 80 da wani abu ya kai majalisa a American cewa don Allah a kawo musu ɗauki, musulmai na nan na kashin su na arewacin Najeriya. Musulmai na nan na kashin su a arewacin Najeriya. Jama'a, arewacin Najeriya da musulmai da kiristoci wai shiga cikin wahala? Eh, wa a cikin yanayi? Musulmai. Amma fa sai gashi yayi wannan da'awa, sai gashi Allah ya jarrabai. Sai ga Najeriya ɗaya ta ɗauko zuciyar Najeriya gaba ɗaya. An ɗauka an ce shi ya shugabanta. Biya zuciyar Najeriya shi ne in an kai zaɓe a tabbatar da wanda a shugaba. Shi zai tabbatar da wane ya ci zaɓe ko ya faɗi. Sai an ka ɗauka an ka bashi. Kuma alhali mu musulman Najeriya mu ne yawa. Kowa ya yarda. Gaba ɗaya gwamnatin Najeriya ta yarda da mu musulmai mai kowa yawa. Me ya hujjata? Saboda da an kai siyasar 2023, an kai Muslim Muslim, Kiristoci ne ce ba su zaɓe, sun hakoma gehe suka zaɓe LP, mun haku musulmai sun hakoma gehe, mun ka rabu biyu. Wacce zaɓe? To kuma wannan bawan Allah shi aka buƙatar mu zura ma idanu ya ba da sakamakon zaɓe, musulmi ya ci zaɓe, wanda ya ce muna kashe su alhali akan ƙarya ne. Shi yasa Supreme Council, ƙungiyoyin addini na musulunci masu tsari magana akan shari'a musulunci, sun ka ce ba su yadda ba shugaban ƙasar Najeriya ya ba wannan saman kujera. Duk kiristan za a kawo a kawo, sun yarda da shi, amma ban da shi. Amma shugaban ƙasa ya kunnin oshege, ya shiru, ya ƙi sauraren su. Duk da me yasa shugaban ƙasa ya haka nan? Saboda ya fahimci in kana da jahili da ƙiƙi ka kai ga ɗan arewa, shi an number one. Ana cikin wannan ƙadiyar 'yan Najeriya ba, sai dai an ka ɗauka ƙadiyar wai Isa Ali Pantami bai cancanci tsaya takarar gwamna ba, sai an ka kashe waccan magana gaba ɗaya. Malamai na ta faɗa suna magana ba su yadda ba, sun yi wai'in wanda president wa cewa wallahi ba su yadda da shi ba, wai'in wa sun kai da shi. Sai ɗaga shi 'yan Najeriya da 'yan Sokoto da 'yan Kebbi da 'yan Zamfara da 'yan Kaduna wai ba su yadda Isa Ali Pantami tsaya takarar gwamna ba. Kai ba Sokoto, kai magana Isa Ali Pantami alaƙa da shi in bancin kana munafuki? Ba garin ku ba ne. Gombe ka takarar gwamna, ka bari 'yan Gombe su yi magana mana. Kai ba Zamfara, me alaƙa da Isa Ali Pantami ka ce sai ka soke shi ka tsaye sai takarar gwamna? Me alaƙa da shi? Saboda ɗaya kana munafuki. Kai mutumin jihar Kebbi, me alaƙa soki Isa Ali Pantami? Ba jihar Kogi ba garin ku zai tsaya takarar gwamna ba. In bancin kana munafukin Allah, me haɗa ka da shi? Kai mutumin Kano, me haɗa ka da Isa Ali Pantami? Shi ba ɗan Najeriya ba ne? To ga wanda ya ce mana bai ma yadda da ku ba gaba ɗaya, an ba shi jagorancin INEC. Amma duk ɗan Najeriya sun yi shiru. Sai aka ce a'a, wai ƙiyayya muka yi da kafurci da kafurai. Sai na ce a'a jama'a, akwai muna adalci. Lokacin da an ka cire Badaru da ministan tsaro na Najeriya, wani iri na musulmi, kuma wala ba ma musulmi ordinary ba, mu gare mu musulmi ɗan ahli suna ɗan izala ne, an ka cire ke shi. Da yawan musulmi mu murna sun haka mai an cire wanda bai cancanta ba, an kawo wanda ya cancanta. An yi adawa da shi, duk da ni a wuri na haka da Sofa Musa bai cancanta ba, bai cancanta ba. Yau wata ne nawa da zama ministan tsaro? Ya ce zai yaƙi da 'yan ta'adda. Gwamnatin Najeriya, vice president ya ce an ware tiriliyan 1 da naira biliyan 600 da naira miliyan 700 da 'yan sama, su an ka ware an ka ba su a yi tsaro. Ana nan ana yaƙi, duk da jiya mutum 37 an haka kashe cikin garin Anka, cikin local government ɗin Anka. Ina sojoji suke wai? Ko kuna nan kuɗin yaƙi kun murƙushe su, kun canye su? Ko ci kuɗin yaƙi, Allah ka ɗebe mai albarka. Ko ci kuɗin yaƙi, Allah ka ɗebe mai albarka. Ko ci kuɗin yaƙi, Allah ya sa sai ya shiga cikin jirgin sama ya kulikule rakiya da shi, shi kaɗo shi babu ko gawa ta yi. Ko wani na, ko mallami an ka yamma kuɗin yaƙi, ko mallami na, ko ɗan siyasa na, ko sarki na, Allah ka ɗebe mai albarka. Ko mallami ya ci kuɗin yaƙi, Allah ka ɗebe mai albarka. Mun yi jayayya da an ka bashi? Ba mun yi jayayya ba. An ka cire ki shugaban DSS Bichi, Kirista an hakawo.
Akwai musulmi ƙwara guda da ya ce ba a daidai ba? Shiru mun kai. An ka cire Abdulrashid Bawa, Kirista an hakawo. Mun yi jayayya? An ka cire Chief of Army Staff, ɗan garinmu ma, ɗan nan Sokoto ma gaba ɗaya, ɗan uwanmu, an ka cire ke shi an hakawo Lagbaja wancan lokacin. Mun yi jayayya? Kai, an ka cire Ganduje an ka kawo wa? Duk waɗannan ba mu yi jayayya da su ba, sai wangan INEC. Shugaban ƙasa ba mu so ne, wallahi ba mu so ne. Ka faɗa ma kowa, duk malaman mu sun ittifaki sun ce kan mu hito jiwa ƙuri'a, mu yi rikici da kai wallahi game da jiwa ƙuri'a dai. Ba mu haɗa da shugaba gaba da gaba, amma dai gaban jiwa ƙuri'a wallahi ba za mu yi maka biyayya ba ka kawo shi. In kuma ka kawo shi sai an sha mamaki. Kuma wallahi wagga magana no going back. Kuma no compromising da kowa. Talakawa za a hidda kuɗin zaɓe a baku. Ku anshi abinku, ko baku shinkafa, ko baku kuɗi, ku ansa ku kasa yau zaɓe. Ko ku yi kwancin kuma ba a hita zaɓen ba. In malamanmu sun ce mu hita, za mu hita. In sun ka ce ba za mu hita ba, za mu hita ba. Babu arnin da ka son mu Najeriya. In suna su mu ya za a ce a gayyato American ta kawo tsaro nan? American ta san Sokoto. Ku ba ku tashi ku yi yaƙin, ko ana ne sojojin Najeriya kuɗin banza kuka ansa ba ku iya yaƙi. Ina sojojin Najeriya na sama, ina na ƙasa suke? Kuna ina? Ina 'yan sandan Najeriya na sama, ina su kuke? Kuna ina? Ina jami'an farin kaya da ina kuna ina? Ina office ɗin National Security Advisor, kuna ina? Ana nuhin gaba ɗaya sojoji ba su iya yaƙi, 'yan ta'adda sun mutum 100 da wajen 70 aka kashe jihar Kwara, babu abin da gwamnatin Najeriya ta yi. Ana ma jimamin an kashe ke su ko ƙarewa ba a yi ba, an ka shirya ta'addanci da mushrikanci da shirka a jihar Kebbi an kai su, wai ana rabon motoci. Musulmai na ganin an yi ƙoƙari. Mi sun kai, mi kun kai muna? Allah ya ce ku sani wallahi kafirai ba su son ku har abada. Ko ku ƙi su ko ka ku ƙi su, wallahi ba su son ku. Haula tuhibbunakum wala abin ko tuhibbunahum kai wala yuhibbunakum. Ku ka son su, su ba su son ku. Mu abin da ya samu kai shiru ga duk wanda an ka ba mukami, saboda Najeriya mun san ta kowa ta kowa na da haƙƙi. Shi yasa da ba mu yi jayayya ba, amma shi wannan saboda baya son mu, kuma malaman mu sun faɗa ma shugaban ƙasa baya son mu, kuma kayi tsaye wai baka girmama su, kuma sadda ana siyasa kayi tsaye ka girmama su, ka duka kana taya kana rairaye gidajen su, amma yanzu tunda ka riga ka kai ka hau kujera ko wallahi kujerar siyasa bangwalewa ta kai, faɗuwa take yi wallahi. Radda ka heson ta babu sadda aka buƙata ta kamar a ce yanzu a ka ciskanta. To wallahi akwai wahala gare ka da waɗanda a tare da kai. Gwamnoni ku faɗa mai, sanatoci ku faɗa mai, House of Representative ku faɗa mai, wallahi ba mu tare da ku akan shugaban INEC. Kuma wallahi bakin gaskiyar mu annan. Kuma wallahi ba za ku yi mamaki ba sai an ce lokacin jiwa ƙuri'a ta yi. Kuma wallahi babu ɗan siyasar da ya yi mu iya campaign. Don ku sai kun ba da kuɗi. Ba wanda ya yi mu iya campaign, wallahi za ku sha mamaki. Wannan saƙo ne na musamman. Sannan kashin da aka yi mana, an ce za a yi yaƙi. Christopher Musa ya ce zai yaƙi, shi waɗi da baki na shi yasa na kawaɗin suna nai. Kai kace za ka yi yaƙi, radda ka hau, an kashe mutum 100 da kusan 60 ko da 70 a jihar Kwara, babu abin da kun kai. An kashe mutane yankan rago a gaban idanun mutane a cikin kasuwa a jihar Niger, ba abin da kun kai. An kama mutane su 170 a jihar Kaduna, a duk Kiristoci na. Sai ka zo ka faɗa mana yaƙi kun kai ka an so su. Jiya an kashe su jihar Zamfara, babu abin da kun kai. Wajibi na da jihar Zamfara da gwamna, gwamna ya hito ya yi mutane bayanin dalilin da yasa ya ce duk inda aka kai hari yana gani. Ba haka ne ya faɗi ba? Dauda kana biyan aka kashe mutane. Kan ka ce ka ba malamai cin hanci wai ka raba musu mota 40 jiya. Allah shi ɗaya ba motar da aka kashe mutane ba ya magana akan ta ba. Ba ya magana jinin mutane ba. Jinin mutum guda naira miliyan 540 da wani abu a ciyar diya mutum guda. Mota 40 ɗin nan su miliyan 500. To ko kuɗin mutum guda ba su biya motocin da aka kashe mutane. Kai kacce duk inda aka kashe mutane ka gani kuma kana iya ɗaukar mataki. Kacce duk gwamnatin da ta san kanta baya yiwuwa ta zo da idanu ana zubar da jinin mutane sadda ana campaign. To an zubar da jini zamanin ka wala Allah ɗaya san iyaka, kuma sai kawo Allah bayani. Sai ka tsaya ga ka ga Allah maɗaukakin sarki ka kare jinin mutanen jihar Zamfara gaban Allah. Kai ka san ko lahira sai an yi tsiya aiko? Sai ya ce Allah limamai na sai ma mota. Sai kama Allah bayanin limamai ka sai mota. Ba mota ka sai ma limamai ba, aljanna ka sai musu. Ba ya ka daɗi nan ba. Sai ka yi bayani. Kaga limaman Zamfara wa gabaki ɗaya suka an sai musu mota, wawayen banza, bayan an kashe muku ƴan uwa. Ku yi to ku mai bayani, ya taɓa wa'azi ya ce ba ku tsoron kun ƙin wa'azi a zanna lahiya. To cin hanci na ya ba ku yanzu ku ƙara yin shiru.
An cina lima hayi motar kai ma gwamna wa'azi kaji, ba da kuɗin uba ne sai maka ita ba. Yi mai bayani.